بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yana ji muryanta ta ɗan ko sai kun kawo shayi ne, amma dai a matso da ruwa kusa. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Santa da ke garin Mubi, masallacin Ahlus Sunna. Kuma mun haɗu a nan domin mu taya ɗan uwanmu murna na samun ƙaruwa na aure, wanda shine Malam Abubakar Hambagda. Allah ya sa na faɗa daidai. So wannan mujahidin wanda duk lokacin da za mu zo garin Mubi yin karatu ya shiga ya fita, yana ta ƙoƙari wajen hidimomi wanda ba sa lissafuwa. To da ya gayyace mu ya ce mu zo mu taya shi murna na samun wannan ƙaruwa, sai muka ga babu abun da za mu saka masa da shi kamar mu zo mu taya shi murna ɗin. Bilhaƙiƙa zuwan mu nan ya samu ne saboda matsayin shi Malam Abubakar a wajenmu. Inda za a ce wani ne watakila za mu iya ba da uzuri saboda halin da ake ciki, amma kuma matsayinsa a wajenmu sai muka ga babu wani uzuri da za mu iya bayarwa. Za mu zo ko da a gaisa da ‘yan uwa ne, su tabbatar da cewa wannan bawan Allah muna tare da shi kuma muna jinjina abin da yake yi na hidima wa addinin musulunci da malamai, ko babu abin da za mu saka masa da shi sai da irin wannan zumunci da kuma addu'an Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Muna masa addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta a yi wa dukkan wanda ya aure, ita ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Muna fata Allah ya albarka a auren, ya ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuriya ta gari. Aure abu ne mai mahimmanci, shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta shi ga dukkan al'umma, hatta annabawa da sauran salihai bayin Allah na gari suna aure saboda muhimmancinsa da fa'idodin da ke cikinsa. Ko manzon Allah sassama ya sunnanta a yaɗa shi, ya ce ashidu hadha nikaha wa alinu, ku yaɗa wannan auren, ku shelanta shi ko ina a ji shi, saboda a bambance shi da wani abu da ake yi makamancinsa na munafurci, shine zina. Idan zina ne ba za a yaɗa ba, ƙoƙarin ɓoyewa ake yi. To amma aure alkhairi ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma wanda inda zai kyaman wato aure din ya ɗauke shi cewa wani abu ne na rayuwar duniya, shi bai zai yi shi ba saboda zuhudu, wato gudun duniya ko don tsoron Allah, to sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyaman aure baya tare da ni. To don duk tsoron Allah ka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk gudun duniyanka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban duniyan wannan lokacin, amma kuma yakan kwanta akan gayan ƙasa yayi bacci, wato ba tare da yayi shimfiɗi akan ta ba. Yakan kwanta akan taburma ba tare da shimfiɗa ba ta kaba ta yi shaci-shaci a jikinsa. Sai na Umar wata ran da ya ga manzon Allah sallama yana kwance akan gayan ƙasa sai kama kuka. Manzon sama ya tashi ya ce, me yasa ka kuka ya Umar? Ya ce, ya Rasulallah, na tina Sarkin Kisra, sarkin Farisa da Rum, wato shine Kisra da Kaisar, suna kwanciya akan tufafin alhariri, wanda kuma kafurai ne makiya Allah. Amma kai kuma ya Rasulullah kana kwance akan ƙasa. Sai manzo Allah sama ya ce masa, ya Umar, mali walid duniya, ni me haɗa ni da duniya? Ala tarda an takuna lahum ad-dunya wa takuna lana al-akhirah? Ba za ka yadda a ba su duniyan mu a ba mu lahira ba? In dai ka samu lahira ta ai duniya ba wani abu ba ne. Kuma da wani abun ce duniyan, to da annabawan Allah su za su fi kowa kuɗi da arziki da jin daɗin rayuwar duniya. Amma tunda ba wani abu ba ne, bawan Allah mutumin kirki zai iya kaga yana cikin wahala a rayuwarsa, yana kwanciya a shimfiɗa marar kyau, ya sa riga marar kyau. Wani kuma wanda yake mutumin banza kaga yana jin daɗi yana walwala wato a cikin rayuwarsa. Kamar yadda wani yake cewa, ya ɗibul fata min aishihi wa hawa jahilun, wa yakdul fata min aishihi wa hawa alimu, walau kanat ad-dunya tajri ala al-hija halakna idhan min jalihin al-baha'im. Yace da zaka ga mutum yana cikin damuwa, yana cikin jin daɗin rayuwa, alhalin jahili ne, bai san addinin sa, bai damu da addinin ba. Sannan za ka ga wani kuma malami ne, mai addini ne, mai tsoron Allah, amma yana shan wahalar rayuwa, da gare ke samun na cin yau ko na gobe. Yace da arziki yana gudana a bisa hankali ne, sai ya duba wanda fi kowa hankali da cancantan ya je wajensa. To da dabbobi sun halaka saboda yunwa, ai su ba su da hankalin amma suna ci su ƙoshi. Kenan da sai an zaɓi wane da wane. Kuma da za a ce gwargwadon imaninka da tsoron Allahnka gwargwadon arzikinka, to ai da imanin da tsoron Allah bai zai daraja ba, kowa ma da sai ya imani kuma ya ji tsoron Allah ne. To amma saboda jarrabawa ne, tamutu al-usdu fil ghabati ju'an wa lahmu ad-da'ni ta'kuluhu al-kilabu wa 'abdun qad yanamu ala haririn wa zu nasabin mafarishuhu at-turab. Za ga zaki yana mutuwa saboda yunwa a jeji, sai ga kuma mushe na tumaki kuma karnuka suna ci a cikin gari. Wa ya fi matsayi tsakanin zaki da kare? Zaki. Za ga bawa yana kwanciya kan tufafin alhariri, amma kuma ɗa mai daraja sai kaga yana kwanciya akan gayar ƙasa. To manza su ma zudunsa ya wuce nan, amma duk da haka ya yi aure, kuma aka halatta masa ya auri mata tara, don ka gane cewa ba harka ce ta rayuwa ba, harka ce ta addini. Mata tara shi ya haɗa, kai kuma aka ce ka tsaya iya guda huɗu. To fa'idodin da suke cikin aure suna da yawa, shi yasa Ubangiji ta'ala ya shar'anta auren. Daga ciki akwai samun zuriya ta gari, samun ɗa wanda ba a sai da shi a kasuwa. Ko ka je ka saya ma dai ba za ka ji a ranka kamar ɗanka ba, ba ka isa ka so shi yadda kake son ɗanka ko yadda uba yake son ɗansa ba, ba za ka iya tausaya masa yadda uba yake tausayin ɗansa ko uwa take tausayin ɗanta ba. To kaga shine mafi tsadan abin da ɗan adam zai mallaka, ba a samun sa sai ta hanyar aure. In dai ana so a samu na halal mai tsarki, ta hanyar aure ake samun sa, wanda shine zai baka kariya a nan duniya da lahira gaba ɗaya idan ya zama nagari. Wanda ko da bai amfane ka a duniya ba, bai kai girman da zai iya amfanan kai maka hidima a duniya ba, Allah ta'ala ya karɓi ransa, to Ubangiji ta'ala zai sa ya zama sababin kare ka daga shiga wutar jahannama, kuma ya zama sababin shiganka aljanna. Idan an zo an karɓi ɗan mutum kamar yadda manzon sama ya faɗa, Allah ta'ala zai tambayi mala'ikun da suka zo ɗaukar ran, sai ya tambaye su, akhastun walada abdi, kun karɓi ɗan bawan nan nawa? Ce i. Akhastun samarata fuadihi, kun karɓi abin da yake jin daɗinsa a zuciyarsa, saboda ɗa'in ka kalle shi zaka ji daɗi a zuciyarka a ce wannan naka ne. Sai su ce eh. Sai ce musu, maza qala abdi, me bawa na ya faɗa? Sai su ce hamidaka wasarja, ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Ubangiji ta ya ga mala'iku ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd.
Ku gina wa bawa na wannan gida a aljanna, ku ambaci gidan gidan godiya wa Allah. Kaga duk 'ya'ya ne suke samu, da sababin 'ya'ya ake samun wannan. A duniya zai maka hidima a lokacin da kai kila ka gajiya. Sannan dukkan ladan da yake aikin ladan da yake yi, Allah ta'ala zai baka ladan kamar yadda ake bashi, saboda kai ne kai sababin zuwansa duniya kuma kai masa tarbiya har ya kai wannan matsayi. Ubangiji ta'ala ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, ba a ba mutum lada sai na abun da ya aikata. To amma in ɗanka ne ko ba kai ka aikata ba, za a baka ladan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladahu la min kasbihi. Mafi tsarkin abun da mutum zai ci shine abun da ya nema da kansa. Ɗansa yana daga cikin abun da ya nema da kansa, shi ya auri uwarsa ya sababin zuwansa duniya, kuma ya rene shi har ya kai inda ya kai. Aure shi yake ba da wannan. Sannan kuma akwai ɗebe kewa a cikin aure. Wato mutum yakan samu matsala a rayuwarsa inda zai rayu a ce bai da aure gaba ɗaya rayuwarsa, ko dai bai samu taɓin kai ba, zai iya samun wato wani gurɓacewa na wani tunani saboda rashin samun wanda zai kaɗaita da ita ya ɗebe kewa da ita. Sai dai idan ya shagala da wani abu na ilimi ne, kullum yana cikin bincike na ilimi, to wannan kuma ya samu abun da ya ɗebe masa kewa wanda ya fi auren muhimmanci. Amma in ba haka ba, to za ka samu ba zai zama yana da basira ko yana da wayo ko yana da tunani mai kyau ba, saboda bai da inda zai je ya huta, ya ɗan ɗebe kewa, ya ɗan yi wasa da dariya na jin daɗin rayuwar duniya ba. Saboda wannan ɗebe kewan kuma wanda ake yi da mata, to babu ɗebe kewan da ya fi wannan, babu wani jin daɗi da ya kai wannan. Kamar yadda manzo sama yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya akwai jin daɗi a ciki, amma mafi alkhairin jin daɗin shine ka samu mace ta gari wanda in ka kalle ta zaka ji daɗi, za ta faranta maka rai, ina yi bari na bari, ta tsare maka kanta da dukiyarka, ta kula da kai kamar yadda ya kamata a kula da wato miji. To idan ka samu wannan ɗebe kewan, to zai yaye maka damuwoyi da yawa na rayuwarka. Idan mutum ya fita zai iya haɗuwa da abubuwa da yawa na damuwa. Wance ya ɓata maka rai, wance ya tsungume ka, ka nemi abu kaza ka resa, ka yi asara a can, wani ya gaya maka baƙaƙin man ko wani abu. Amma idan ranka ya ɓaci ka dawo gida, sai ka kalli matarka, ta yi maka ado, ta yi kwalliya, ta maka murmushi, ta maka maganganu masu daɗi, ka zauna kana ɗebe kewa da ita, sai ka manta da dukkan wa'innan damuwoyi. Shi yasa manzon Allah sassama idan ransa ya ɓaci cikin gidansa yake shiga. Lokacin da aka je sulhul Hudaybiya, sai manzon Allah sassama ya ce wa sahabbansa ba za a shiga a yi umra ba, kowa ya aski ya yanke dabbarsa, ya yanka dabbarsa ta hadaya. Sahabbai sai suka ga wannan abu kamar wani kaskanci ne, kafiran da su hana mu shiga Makka, gara a shiga ko da za a kare ne. Manzon sama kuma Allah bai bashi umarni a shiga ba. To da yayi ba su yi ba, su ba sun yi don su saba masa ba ne, domin suna ganin kaman ba haka ya kamata a yi ba. To sai ransa ya ɓaci, ya fushi, sai ya shiga ya je wajen matarsa Ummu Salama. Sai take tambayansa da ta ga ransa ya ɓaci, me yake da me ya faru? Sai ce baki ga sahabbai na umurce su sun ki su yi ba? Wato sahabbansa sun ɓata masa rai. Menene? Na ce su yanka hadayansu sun ki, su yi aski sun ki. Sai ta ce ka je ka kama yanka hadayan naka, kar ka gaya wa kowa, sannan kuma ka sa a maka aski, zaka ga dasu. Shikenan da ya je kama yi kuma shikenan yana soke hadayansa na aski, sai suka kama soke hadayansu suna yi wa juna aski har suna neman su yanki juna. Kaga matarsa ita ta kwantar masa da hankali kuma ta bashi mafita a cikin wannan. To ɗebe kewa ne irin wanda gaskiya babu wani wata ɗebe kewa irin ta ma a duniya. To aure yana da wannan. Sannan akwai biyan sha'awa, wato biyan buƙata irin na ɗa namiji. Idan sha'awanka ta matsa maka, babu inda za ka je ka fitar da ita a cikin nitsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi sai ga iyalinka. Duk wani abun da za ka yi don ka fitar da wannan sha'awan, to ko ka yi shi a cikin damuwa ne da ɓacin rai. Idan zina ka je ka yi, ka san haramun kake aikatawa. To ina ka samu nitsuwa a lokacin da kake yin sa da kwanciyar hankali da za ka ji daɗi irin na ma'aurata? Bai zai yiwu ba.
Domin kana tunanin sabon Allah kake yi, a cikin munafurci kake yin sa, a tsorace kake yin sa, a cikin damuwa da nadama kake yin sa. Saboda haka ba za ka ji daɗi irin yadda ya kamata a ji daɗin sa ba, kuma ga sabon Allah da kake ɗauka, ga ainihin zunuban da kake ɗauka. Amma idan iyalinka ne kake saduwa da ita, to a cikin nitsuwa da kwanciyar hankali ka san halal malak. Sannan kuma kana hararo ma lada za a baka da wasan da kuke yi, da murmushin, da saduwan, duk gaba ɗayansa lada ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi buɗi ahadikum sadaqa. Idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa za a bashi ladan sadaka. Sai suka ce aya atiya ya rasulullah, aya atiya ahduna shahwatahu fa yakunu lahu ajr. Yanzu ɗayan mu zai biya buƙatansa kuma ya zama yana da lada? Manzon sun ya ce ah to ku bani labari, inda ya je ya sanya buƙatansa a haramun fa, ba za a rubuta masa alhaki ba? Yace za a rubuta masa. Yace kazalika idza wada'aha fil halal. In dai har ya je biya buƙatansa a wajen iyalinsa na halal, to lada za a bashi. Ga jin daɗi kuma sannan ga samun lada, ga samun kwanciyar hankali. To wannan aure ne yake da irin wannan. Sannan kuma zai kame ka daga fadawa cikin haramun, daga fadawa cikin haramun, wanda idan baka yi aure ba zaka iya fadawa cikin haramun. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya haramta zina sai kuma ya shar'anta aure. Kuma duk wanda bai auren ba, Ubangiji ta'ala ya ce masa wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Duk wanda bai samu daman yin auren ba ya kame har Allah ya wadatar da shi daga wato ainihin falalansa. Ba a yadda kai zinan ba, sai dai kai aure din. Kuma auren nan sunna ce, mustahabbi ne, abu ne mai falala. Amma fa idan baka yi shi ba za ka yi zina, to aure ya zama wajibi a kanka. Idan baka yi auren ba sai Allah ta'ala ya tambaye ka, saboda baka da wata hanya da za ka kame wannan sha'awan sai ta hanyar aure. Ba za ka iya kame kanka daga haramun ba sai ta hanyar aure, to aure ya zama wajibi a kanka. Wa wajibun alallazi yakhsha zina tazawwujun bi kulli halin amkana wa zida fi nisa'i faqdul mali wa laysa munfiqun siwa rijali. Wajibi ne ga dukkan wanda yake tsoron zina yayi aure. Domin me? Don kar ya je fada haramun. Kuma a kowane irin hali, kowane tashi, ya buga can, ya buga can, ya je nemi yadda zai yi aure, kuma ya aure ko da wace irin mata ne, ko min arhanta, domin kar ya je ya fada cikin haramun. Haka nan mace idan ba ta da mai ciyar da ita sai namiji, wajibi ta aure domin kar ta dinga yawo a tasha, a kasuwa, a ma'aikatu, a kan titi tana jaura, ta je ta fada cikin wasu maɓarnata su je su lalata ta. Ita ma wajibinta ta yi aure domin ta kare mutuncinta. Sannan aure yana kare wa mutum mutunci, yana ƙara mutum mutunci, yana sa masa daraja a cikin al'umma. Komai matsayin mutum idan ya kai ya yi aure, duk yadda kake ganin girmansa, idan aka ce maka bayi da mata, to sai ka ji kuma girmansa ya faɗi. Sai dai in yaro ne matashi wanda lokacinsa bai shige ba. Amma in dai ya kai matsayin babban mutum, ana ganin darajansa, ko wani babban malami ne, ko kuma wani sarki ne, ko wani mai kuɗi ko shugaba, da zaran an ce maka bayi da mata kuma sai ka ga wato kimarsa ta ragu a wurinka. To kaga sai aure yana ƙara daraja. Kuma inda za a ce maka ai wannan matansa huɗu ne, to sai ka sake kallonsa, ko da da ka san shi, ka san shi kuna wane wane ne, sai aka ce maka matansa huɗu ne, to za ka ya ka sake kallonsa, saboda me? Ya ƙara daraja da matsayi a wurinka. Kenan ma'anansa jarumi ne, ba irin wancan ne mai mata ɗaya da ya kasa ƙarawa ba. Haka ba a tuhumarsa, kila ba a tuhumarsa da cewa yana tsoron matarsa ya kasa, ko mijinta ne, duka wannan ya wuce wannan. To kaga shi yasa maza su ma shi sai ya haɗa ka ya haɗa dewa. Abdullahi bin Abbas ya ce khairu hadhihi al-umma aktharuha nikah. Wanda ya fi alkhairi cikin wannan al'umma shine wanda ya fi su wato ainihin wato abun nan, ya fi su mata. Wanda ya fi yawan mata ya fi yawan wato ainihin alkhairi. Sannan bayan nan akwai abubuwa da yawa na fa'idodi da suke cikin aure. Akwai alhurma da yawa wanda ake yi wa mai aure ba a yi wa wanda bai da mata. Kai wani wurin ma mara mata zai ce kai wannan abun ya fi ƙarfin ka, koma gefe, ba a ma zuwa da shi. Amma za a ce magidanci ne, to sai kaga kuma darajarsa ta ɗagu, wanda za a iya masa alfurman da ba za a iya wanda ba abun nan ba magidanci ba. Sannan kuma akwai alaƙoƙi da za su ƙullu na sadar da zumunci tsakaninsa da mutane da yawa.
Da danginsa kawai su ne danginsa, to yanzu kuma dangin matarsa ma sun zama danginsa. Kai sai ka gama ya samu daraja da sababin dangin matarsa, domin ya zama ɗa a wajensu, saboda haka su kuma sun zama iyaye a wajensa. Su ma su samu daraja a wajensu, abin da su samu daraja da sababinsa, saboda ya zama ɗansu. Wa kam abin kad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnan. Idan an ce ai surkina ne, sai ga mutum yana nuna ce wannan ai surkina ne, to daraja yake samu a wannan wuri. Wannan ai abin nan yana auren yata, na bashi ya yana aure, ko kuma ina auren yarsa ko makamancin wannan. Kai sai ka samu wasu alkhairai na duniya ma da sababin wannan wato zumunci din. Saboda ka yi aure a wancan familin, sai ka samu wasu alfurma, ko kuma sun auri naka, sai ka ga dai darajanka wato ainihin tana ta ƙaruwa, sannan dangantakanka tana ƙaruwa. Hausawa ma suna cewa wai da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. To kaga ai ba karamar fa'ida ake samu ba kenan. To irin wannan musulunci ya lura da shi. Ubangiji ta ya ce wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah ta'ala shine ya halicci dan adam daga ruwan maniyi, sannan sai ya sanya shi dangi dangi da kuma mai surkunayi. Kaga ga ɓangaren danginka, ga ɓangaren kuma wato ainihin surkunayinka. Saboda haka kaga danginka sun zama guda biyu kenan. In ka ƙara wata matan uku, huɗu, kaga dangi ko ta ina ka da dangi ɓangare biyar kenan. Kuma kowanne garkuwa ne a wurinka wanda za su iya kare maka mutuncinka, za su kawo maka ɗauki idan wani bala'i ya tinkare ka, su ma za su dinga jin cewa wannan abun ya shafe su. In wata hidima kake za ka ga duk gaba ɗaya sun zo, sai ka kalle su ka ji daɗi, ka yi farin ciki da wannan. To aure yana da fa'idodi da yawa, muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya yi albarka a cikin auratayyanmu. Sannan gaba ta biyu shine aure sai da sana'a. Wato dole ka zama kana da abun yi kafin ka yi aure da kuma bayan ka yi aure. To kowa ya san mahimmancin sana'a, wanda idan baka da shi, shi ma baka da wata daraja da kima a cikin al'umma. Idan aka ce maka wannan mutum wane ne, sai kuma aka ce me sana'a, sai aka ce bai da sana'a, to daga nan sai ka tunani ko to ya ake ya rayu. In aure ya je nema ma ba za a bashi ba. Sannan idan police ne ya tambaye ka me sana'a ka kace babu, sai ce to barawo ne kai. Yi zuwa wurin yan sanda haka ne. Sanda baka da sana'a dole ka ci ka sha, kaga sata kake yi kenan. Sai dai wani ne ya ɗauki nauyin ka kuma kai yaro ne kila ko makamacin wannan. To yana daga cikin abun da ke nuna cewa mutum mutum ne, shine bayan ya yi riko da addininsa, yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma ya zama yana da wata hanya ta neman halal ɗinsa, hanya ta neman halal. Kar ka dogara da mutane, mutane ba za su iya maka ba. Ko babanka ne zai kosa da kai, ballantana ɗanka kan ma, abinda uba yake iya yi wa ɗa, ɗa ba ya iya wa babansa. Duk yadda mutum yake son ka yau da gobe, bai zai iya ba. Shi yasa manzo sama ya ce wala takun kallan alan nas, kar ka zama nauyi akan jama'a, saboda za su kosa da ku. Sa'alna fa'adaitum fa'udna wa uttumu wa man yaksuru tasala yawman sayusami. Ka tambaya an baka, ka sake dawowa, duk wanda ya yawaita tambaya za a kosa da shi. Wata ran ba za a bashi ba, kai za a yi fushi da shi ma. Allah ne kawai in kana roƙonsa ba zai fushi da kai ba. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi in baka roƙonsa, amma ɗan adam in kana roƙonsa zai fushi. To amma shi ma Ubangiji ta'ala ba za ka zauna haka kawai ba ne kana ta roƙon Allah ba ni kuɗi, ya Allah ka bani kuɗi. A'a, dole sai ka kama hanyar samun kuɗi, sai ka yi riko da al'asbab. Idan ba ka yi riko da sababi ba, to kana da kuskure a rayuwanka. An samu wasu mutane a zamanin Sayyidina Umar, suka je suka zauna a masallaci, su ba sa sana'a. Sai na Umar ya ce su waye wa'annan? Ya ce su wa'annan ai ba sa sana'a, mutawakkilun ne, wai sun dogara ga Allah ne, ba sa sana'a. Sai na Umar ya ce ƙarya suke yi, mutawakkilun ne, wato masu tawakkalin ƙarya ne. Ai mai tawakkali ya ce shine wanda zai je ya tona rami ya sa hatsi, wato ya sa iri ya bunne, ya dogara ga Allah, Allah ne zai tsirar masa da wannan tsiron har ya girma.
Kaga wanda zai je ya buɗe shagon sa ya kasa kaya, wannan shine mai tawakkali ga Allah. Kwastomomin kai kake kawo su ko Allah ne yake kawo su? Allah ne. Kai ma ka zo ka buɗe baka san iya wanda za su zo su sai kayan ka ba. To wannan shine mai tawakkali ga Allah. Wanda zai je yana kiwo, Allah ya girmar masa da dabban sai kai ta kasuwa ya sayar, shine mai tawakkali ga Allah. Wanda yake aikin gwamnati ko yake aikin ƙarfi ya fita yana nema Allah ya bashi abin da zai riƙe iyalansa ya samu rufin asiri, wannan shine wanda yake da tawakkali ga Allah. Amma dukkan wanda baya sana'a kuma ya ce yana da tawakkali ga Allah, wallahi ƙarya yake ko ya gaya maka. A aikinsa sai ya nuna yana tawakkali da mutane ne. Zai je tambaye su, idan sun bashi ya gode musu, in ba su bashi ba kuma ya zage su. Za ga kullun cikin zagin mutane ke, wane bai da kirki, wane bai da kirki, wane bai da kirki. Me yasa? Shi wancan baya cewa ba su da kirki, saboda duk nauyinsa ya tsora a kansu, kuma ɗan adam bai zai iya maka ba. Ubangiji ta'ala kawai shine wanda zai iya maka. Shi yasa ka je ka nema ya fi maka. Manzo sama ya ce ko da mutum ya ɗauki igiyansa ya tafi jeji, ya zai ya ɗauro kirare itace, ya zo da shi cikin gari ya sayar, ya fi masa alkhairi akan ya je ya samu mutane ya ce a ƙauhu au mana'u, sun bashi ko sun hana shi. Wato ko da da su bakan, gara ka nema da kanka ya fi alkhairi akan me? Akan ka je ka roƙa, ballantana ma idan ba a baka ba. Kamar yadda Fulani suke cewa yami heɓi ma semti hacco ya bari. In ka tambaya ka samu ma ka ji kunya, ballantana kuma in baka samu ba. Ya kake ganin mutum yadda yake kaskanta in ya zo yana roƙo, yanda yake ma fitar da bayanai bukatun nasa ma yana cikin kaskanci, tun ma bai san za a bashi ko ba za a bashi ba. To yaya idan ba an bashi ma ya ji kunya, ballantana idan ba a bashi ba. Shi yasa ce la naqli sakri min qudalil jibali ahabbu ilayya min matnir rijali. Wallahi in je kololuwan dutse in ɗauko kattikattin duwatsu in zo da su in fasa in sayar, ya fi min akan wani ya je wani aiki sannan kuma a zo a ce wani zan ci guminsa. Ba akwai masu ɗebo duwatsu suna fasa suna mai da shi kwankerewa? Za a gani suna duka su fasa. Wallahi wannan ya fi maka akan ka tsaya wai kana jiran wane ne zai baka, ya fi maka alheri. Sannan dukkan dukiyar da za ka samu ta hanyar kai ka neme ta, to yana tabbatar maka ta fi albarka fiye da wanda wani ya baka, kuma ko da limamin Makka ne ya baka wannan dukiyar. Komin halal ɗinta yana tabbatar maka wanda ka je ka nema da kanka ta fi albarka. Haka manzon Allah sassama ya ce, ka je ka nema. Shi yasa annabi Dawud la ya'kulu illa min amali yadi, baya ci sai abun da ya nema da kansa. Manzon sama ya ce mafi alherin abun da mutum zai nema, wato zai abun nan zai ci, shine abun da ya nema da hannunsa. To sai aka tambayi manzala ayyul kasbi atyab, wani sana'a ne tafi? Sai ce amalul insani bi yadihi wa kullu bai'in mabrur. Sana'an da tafi kowanne shine sana'an hannu da kuma dukkan wani ciniki, wani kasuwanci wanda ba a cakuɗa haramun a cikinsa ba. Ko zai ka gama sana'an hannu, wato sana'an ƙarfi kenan, ko ƙarfin jiki ko ƙarfin ƙwaƙwalwa, sana'atu yadin ko sana'atu fikirin. Wato ƙwaƙwalwa shine aiki na ilimi, ka je ka yi karatu, kana aiki da iliminka ana biyan ka, wanda kuma ya fi wannan shi ya fi daraja akan aikin ƙarfi. Za ga injiniyan ana bashi 10,000 a yini, za ga lebura kuma 2,000 ake bashi, saboda shi aikin ƙarfi yake yi, shi kuma wannan aikin ƙwaƙwalwa yake, aiki na ilimi. Amma dukkan su sana'a ne, Allah ya musu albarka. Sannan da kasuwanci, kasuwancin kuma ya zama na halal, almabrur, wanda ya kuɓuta daga dukkan abubuwa na haramun. Kar ka sa algush a cikin kasuwancinka, shine ka haɗa sabo da tsoho. Manzon sama ya ce man gashana falaysa minna, wanda mana algush baya tare da mu. Shine ka haɗa sabo da tsoho ka sayar a matsayin sabo, ko ka haɗa mai kyau da marar kyau ka sayar a matsayin mai kyau, ko ka yi tadlisi, abun sayarwanka yana da aibi sai ka lulluɓe sai ka sayar masa haka kuma alhalin ka sani. Idan ka yaka ka shigar da zalunci a cikin kasuwancinka. Manzala suma ya hana zalunci, ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu yawmal qiyamah. Ku ji tsoron zalunci, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Sannan kar ka sa ƙarya a cikin kasuwancinka. Ka sa ƙarya, idan akwai ƙarya a kasuwancinka, ko Allah ta'ala maka arziki, arziki ba zai albarka ba, domin kasuwancin babu albarka a cikinsa. Manzo sa ya ce albayyani bil khiyari ma lan yatafarraqa wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima.
Manzon ya ce masu kasuwanci biyu suna da zaɓi. Idan ba a gama ciniki ba, ba a rabu ba, za ka ce kai na fasa sayarwa, wannan ma ya ce na fasa saya. Ya ce in sun yi gaskiya suka bayyanar da halin abun sayarwansu, wannan abun yana da aibi, ka gaya masa ya saye shi a yi a darajansa. Idan suka yi haka ga ba ƙarya a ciki, to za a sa musu albarka cikin kasuwanci. Idan kuma suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, za a kwashe albarkan kasuwanci. Idan ka ce 5,000 na saya kuma alhalin 3,000 ne, ka zo makaryaci. Duk riban da ka cin haramu ne. Idan ka ce ko ni ma ban saye shi haka ba, kuma alhalin ka saye shi hakan ko ƙasa da haka, ka sa haramun a cikin kasuwancinka. Idan ka ce original ne kuma alhalin ɗan jabu ne, ka sa haramun. In ka ce duk kasuwan nan ba mai sayar maka a wannan farashin kuma alhalin akwai, kaga makaryaci ne kai. In ka ce ni ma in na same shi a haka dan saya yadda ka tayan nan, to ƙarya kake yi kuma alhalin ba kai za ka iya sayarwa ma ƙila a hakan, to ka yi ƙarya a kasuwancinka. Ko ɗazu ma wani, ko jiyan nan wani ya taya shi 10,000 ba sayar ba, don dai kai ne na sayar maka, kuma ƙarya kake yi, to kai ka sa ƙarya a kasuwancinka, haramun kake ci. Duk wani abu na yaudara wallahi ka kiyaye shi a kasuwancin. Idan ka sa wani kendur, wani kore kore, wani ruwan ganye ganye, ya zo ya haskaka kayan sayarwanka, mutum ya gan shi mai kyau sai ya saya, in ya fito waje duba sai ya ga ba yanda ya gan shi ba, to ka yaudare shi a cikin kasuwancin, kuma Allah sai ya tambaye ka. Wannan yaudara ne. Duk wani abu na haramun ka ƙaurace a cikin kasuwanci, a kasuwancinka. Ka gyara kasuwancinka ya zama mai kyau, sannan kuma kar ka sa haramun a ciki, ka zama mai gaskiya. Idan ka zama mai gaskiya, dukiyarka sai ta zama dukiya ta gari. Sai ka shiga cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'mal malu salih lirrajuli salih. Madalla da dukiya ta gari ga mutum wanda yake wato ainihin nagari. To haka na sauran abun da ya shafi sana'o'i na hannu wanda ake shigar da wato haramun a cikin su suma. Sana'a na hannu yanzu ha'inci ya shige su. Idan an baka aiki ga yanda aka ce kai aikin, sai ka je kai ha'inci a cikin aiki. To kai kuma ta nan zaka shiga wuta. Domin an nuna maka yanda za ka yi, sai ka je ka lulluɓa kai abu mara kyau, daga baya sai abu ya zo ya lalace. Ko kuma noma ne ka je kana barema, ka je ka nome gona, ka kama bunne ciyawa, ka ɗauko wancan yashin ka haɗa kan wannan ciyawan, a haka sai ka ce ka gama, baka yi shi mai kyau ba, shi ma Allah zai tambaye ka. Mutum ya baka ɗinki ga irin yadda yake son ka yi masa, sai ka je ka yi wani abu daban coge, ko ka sa masa ƙarya a ciki, duka wannan Allah ta'ala zai tambaye ka. Duk wata sana'a ta hannu, ko kuma ka zo ka yi lissafi, kai mai fenti ne, ka ce za a sai kwalba kaza, za a yi kaza, ka yi lissafin kuɗi a baka, sai ka je ka yi over estimate, ka je ka ɗauko wani abun da bai kai wannan ba, ka zo ka ce ai shikenan an yi. Ko kuma ka faɗi farashin da ba haka ba, a baka kuɗi ka sayo abun 2,000 ne, ka ce 2,500, ka sayo shi a 2,000, ka ci 500 ɗin. To 500 ɗin wuta bolbol ne ka ci, haramun ne ka ci a cikinka. Kuma kullu lahmin nabata min sutin fannaru aula bihi. Duk wutan da duk naman da ya tsiro da sababin haramun, to wuta ita tafi cancanta da cewa, to Allah sai ya azabtar da wannan jikin da wutar jahannam. Masu gine-gine za a ɗauke ka yini, ka je ka yi ta wasa nan, ka je nan, kana sai mutumin ya zo sannan sai ka kama aiki. Duka wannan ha'inci ne. Duk wata sana'a ta hannu idan baka bi ta a ka'idan da aka yi ba, Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ka. To sannan a cikin abubuwan da ake sayarwa da sana'o'i, akwai wanda suke na haramun, dole ka ne ka nisance su. Duk da cewa na halal ɗin sun fi yawa, Ubangiji ta ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki sai ce ya haramta riba. Kaga riba wani nau'i ne ƙarami daga cikin nau'o'in ciniki, sai aka haramta shi shi kuma. To sauran nau'ukan kuma kenan duka halal ne, sai ka samu dalilin da ya suna haramun ne. To amma shari'a sai ta ware wasu abubuwa ta ce haramun ne. Manzon Allah sa sama hadisin Bukhari da Muslim ya ce inna Allah wa rasulahu harrama bai al-khamri wal khinziri wal asnami. Allah da manzonsa sun haramta sai da giya da alhanzir, wato shine alade, da kuma gumaka. Me yasa? Saboda Allah ta'ala ya haramta shan giya, sai ya haramta sai da ita, tunda haramun ne a sha, in ana sayarwa kuma za a sha. Ya haramta cin naman alade, sai ya haramta sai da shi, in za a sayar za a ci. Ya haramta bautan gumaka, sai ya haramta sai da gumaka. Ya haramta cin naman kare, sai ya abin nan, sai ya haramta sai da kare da cin kuɗin kare.
To duka irin waɗannan maza su ma ya ba da misalai ne, sai ka duba kuma wani abu ne irinsa. Me yasa aka haramta sai da giya? Saboda tana sa maye. Idan ka sha ta za ta gusar maka da hankalinka. Shi ko hankalin nan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya maka shi ne ya bambance ka tsakaninka da dabba da shi. Wata ni'ima ce babba wanda ba don hankalin ba da sunanka dabba, da kai da alade da baku da bambanci, da kai da kare da akuya baku da bambanci. Don in zuciya ne, dabba ma tana da zuciya, da shi take cin abinci, in an buge ta ta gudu, in ta ji zafi ta bar wajen, in ta ga wahala ta nemi gudu. To amma ba ta da hankali, ba ta gane wannan abu mai kyau mara kyau ne, ba za ta iya fahimtar magana ba. To sai Allah ta'ala ya maka hankali wanda shine manatsu taklif, da shine za a ce i kai, bari ka bari, don ka samu tsira duniya da lahira. Kai kuma sai ka ce za ka gurɓata wannan hankali, za ka je ka sha giya, ƙaramin abu ya zama babba a wajenka, dogo gajeren abu ya zama dogo, ka zo kana ta yaɗa sirrinka, kana ta tonawa kanka asiri, kana ta maganganu na batsa da ashar, kana tafiya kana layi, kana faɗuwa a kwata, kana amai, kana fitsari a wandonka, duk mutuncinka gaba ɗaya ya zube, hankalinka ya tafi, kai ta yin abubuwa baka san kayi su ba. Idan an ganka a wannan lokacin ba mutum ake gani ba, dabba ne ake gani. To duk abin da zaka sha ya kai wannan, to sunansa giya. Wani ya ce sharibna shurbatan fi dhati irqin bi atrafi zujaji min al-asiri wa ukhra bil murawwah thumma ruhna nara al-usfura a'zama min ba'irin ka'anna dika dika bani tamimin amirul mu'minina ala sariri كأن دجاجهم في الدار رقطة بنات الروم في قمص الحرير فبت أرى الكواكب دانيات ينلن أنامل الرجل القصير. Yace ya sha giya a Murawwa, ya sa wata a zati irkin. Yato sai yake ganin idan ya ga abun nan, wato kaza zakara ta Banu Tamim, to sai ɗauka amirul mu'minin ne akan gadon mulki, wato kamar sarkin gari ne, babban sarki yake zaune a gadon mulkinsa, haka yake ganin wa abun nan kazan Banu Tamim. Idan ya ga 'yan kajinsu kuma sun fito masu rodi-rodi, sai ya ɗauka 'yan matan Turawa ne suka yi ado da tufafin alhariri. Kaga ba a cikin hayyacinsa kenan. Yace sai yake ganin taurari kamar in ya taɓa hannunsa haka, in ya miƙa hannunsa zai iya taɓo tauraro a sama. Shi yasa zaka ɗan giya yana tafiya na ta sunkuya, gani yake kamar saman za ta faɗo a kansa, ko in haka zai zunguri sama, in zai shiga wuri kaga yana ta sunkuyawa. Kaga duk abubuwa sun canja masa. To maye yana sa abubuwa su canja maka ne gaba ɗaya, ka tafiyar da hankalinka kenan, wanda hankali kuma ni'ima ce babba da Allah ta'ala ya yi wa mutum ita. Da mutum zai kalle ka ya ce baka da hankali, sai ka ce ya zage ka ne, wane bai da hankali. Kaga an gama da shi kenan. Ba za ka taɓa yin abu a daidai ba idan baka da hankali. To duk wani abu mai sa maye sunansa giya. Manzo sama ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Duk abu mai sa maye giya ne, duk abu mai kuma duk giya kuma haramun ne. Kuma ya ce ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun. Duk abun da in ka sha kaɗan da mai yawa zai saka maye, to in ka sha kaɗan ɗin ma haramun ne wanda bai saka maye ba. To yanzu idan sai da giya haramun ne, kenan sai da wiwi haramun ne. Shine me? Ita ce ganye wanda ake sha a bugu. Sannan sai da ƙwaya ma haramun ne, domin hukuncin ta ɗaya da giya, domin ita ma tana tafiyar da me? Tana tafiyar da kwakwalwar mutane ne. Saboda haka idan za ka yi sana'a, don Allah don annabi, kar ka yi sana'ar ƙwaya, kar ka yi sana'ar sai da ƙwaya. Domin idan kana sana'ar ƙwaya, farko dai kai ma za ka iya zama ɗan ƙwaya. Na biyu, ‘ya'yanka za su zama ‘yan ƙwaya, don ba za su yi ƙyaman ƙwayan ba. Sannan na uku, kai mai ɓarna ne a cikin al'umma, domin ka shigo da ɓarna a cikin al'umma. Idan ka zo ka watso wannan abu ka sai da shi, za a dinga sha, kowa hankalinsa na fita. Idan hankali ya fita, me za a yi? Sai zinace zinace, sai dukan jama'a, sai ƙwace, sai sata, fashi da makami, sai ɓarna, sai rashin sallah, sai zagin mutane, babu ambaton Allah. Ba yanda za a yi addinin mutane ya tafi daidai alhalin suna shan ƙwaya, bai zai taɓa yiwa ba. Wato idan kana neman ka samu lalatattun mutane, su ne ‘yan ƙwaya. Ba za ka so ka yi mu'amala da su ba, ba za ka ɗauki ‘yarka ka ba wa ɗan ƙwaya ba, ba zai tina wani abu na alkhairi ya yi ba. To ta ya za a zo a ce sana'anka kuma ƙwaya ne? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya lazina amanu Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa ani salati fa hal antum muntahun. So da haka da giya da caca gaba ɗayan su haramun ne kuma ƙazanta ne. Sannan Ubangiji ta ce ku nisance su, kuma shaiɗan yana son ya sanya gaba a tsakaninku da ƙiyayya, ya hana ku zikirin ambaton Allah, sannan kuma ya hana ku wato yin sallah da sababin giya da kuke sha. Shine abun maye. To duk wani abun maye sunansa mukhaddirat. Allah ta'ala ce fa hal antum muntahun, ba za ku hannu ba. A lokacin ana shan giyan gaba ɗaya suka ce sun hannu, in ta haina in ta haina aka yi ta zubarwa. To idan mutum yana jin tsoron Allah, ta ya zai kawo abu mai sa kada ku yi barna a bayan ƙasa? Ku roƙi Allah ta'ala, ku bauta Allah ta'ala, kuna masu ƙaunar rahamarsa, kuna masu tsoron azabansa. Rahamar Allah tana kusa da masu kyautata ayyukansu. Mutumin da yake sai da abubuwa na haramun baya kyautata ayyukansa. Kuma arzikin nan wallahi ko halal ɗin ka riƙe, in Allah ya ƙaddara maka mai arziki ne za ka yi. Kuma ko da ka riƙe haramun ɗin, haramun ɗin kake, in kai ba mai arziki ba ne wallahi ba za ka yi ba. Idan ka saba wa Allah ta'ala sai ka samu arziki, ba wai Allah yana tsoron ka ba ne, ya maka talala ne, wato tarko ya maka, ka faɗa ya baka arzikin, sai ka je lahira ka ɗanɗana kuɗarka ka gane kuskurenka, ba wai gata ba ne. Ya kamata idan mutum yana aikata haramun ko sana'an haramun ya talauce ne, abun ya kasa gaba ya kasa baya, idan Allah yana son sa da rahama sai ya canja wata sana'a, ya gane cewa ya saba wa Allah ne. Amma Allah yana so ya maka uquba ya kama ka, sai kaga ya haɓaka maka wannan harka, sai kaga tana ta tafiya kawai kana ta samun arziki. To Ubangiji ta'ala yana maka talala ne, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya ce muna musu talala ne ta inda ba sa tamani, muna jinkirta musu azaba ne. Allah ya ce azaba ta mai tsanani ne. Saboda haka kar ka rudu da arzikin da kake samu da sababin haramun da kake sayarwa. Wayannan abubuwan illolinsu suna da yawa. Idan ka zo ka shigar da wayannan abubuwan a cikin al'umma, mutane suka zama 'yan ƙwaya, farko ba za su yi amfani a duniya ba, sannan addininsu ba zai tafi daidai ba. Sannan akwai wasu aibobi guda shida wanda suke tattare da wa'annan abubuwa ɗin, kamar yadda Abdullahi bin Fodio yake cewa fasittatun uyubuha fa'uddaha kasawatul qalbi wa khudh ihdaha wa tufsidu al-mala wa tamhu an-nura kafaka bi thalathati al-madhkura wa tamna'u al-haya'a wal muruwa fatruh hadaka Allahu zaka shawa wa tuzhibu al-aqla wa kun faqiha wa sammi man yashrabuha safiha wa asluha min baladi al-kuffari fafham bima aqulu la tumari. Yace tana da illoli guda shida. Na farko, tana ƙeƙasar da zuciyar mutum. Duk abu mai sa maye yana sa zuciyar mutum ta ƙeƙashe. Kaga barnan da kaga mutane suke, galibin su yan ƙwaya ne. Idan mutum yana shan ƙwaya, hankalinsa zai fi, zai ji zuciyarsa ta ƙeƙashe, zai iya sare mutum. Yanzu misali a gabanka wani ya ɗauki, ba kai ba ma tukunna, a gabanka wani ya ɗauki wuƙa zai burma wani, ya kake ji? Za ka ji hankalinka ya tashi, ka rufe idonka. To zuci akwai imani a zuciyanka ne, zuciyanka bata ƙeƙashe ba. Amma dan ƙwaya zaka ga ba ruwansa, kawai yana cizo haƙorinsa, kawai zai zo ya burma wani wuƙa, zai zo ya sari wani, saboda zuciyansa ta bushe. Idan zuciya ta ƙeƙashe kuma, babu wani alkhairi da yake shiga cikinta, babu wani alkhairi da yake shiga cikinta. Thumma qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Kaga zuciya ta ƙeƙashe, shi hana yahudu imani. Babu tausayi, babu imani a ciki. Alqur'ani bai zai samu ratsawa ya shiga cikin zuciyan ba, wa'azi ma bai zai shiga ba. Idan mutum zuciyarsa ta ƙeƙashe, duk abin da zaka gaya masa bai zai yadda ba. Allah ta'ala ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da dutse aka sauka alqur'ani, to dutsen zai kece don tsoron Allah. Amma mai kekashashen zuciya, zuciyarsa ba ta fashewa qur'ani ya shiga, saboda a bushe a bushe take. Duk abin da zaka gaya masa kaman kana gaya macece ne. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta bihi adaa'at walakin anta tanfuku fi Ramadi. Yace da raye kake kira zai amsa maka, sai dai wanda kake kiran babu rayuwa a tare da shi. Da garwashi kake furawa sai wuta ta tashi, amma kana fura toka ne.
To idan mutum aka ce zuciyarsa ta ƙeƙashe, ai ya zama ba mutum ba kenan. Duk wani ta'addanci na duniya zai iya yi. To duk wani wanda yake sai da ƙwaya yana shigo da ta'addanci a cikin al'umma, domin da su ne ake amfani a yi ta'addanci, a je a yi fyaɗe, a yi zinace-zinace, a yi ƙwace, a yi fashi da makami, a sari wannan, a bugi wannan, a je a kashe wannan, a yi ta'addanci a gidan wannan, a lalata dukiyan wannan. Sannan bayan nan akwai ɓarnata dukiya a cikinta. Za ka je ka sa kuɗinka ka sayi abin da bai da amfani, abin da ma zai cutar da kai, ya halakar da kai. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim. Zaka je ka jefa kanka cikin halaka. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Ka je ka barnata dukiyanka da kanka, in ma wiwi ne, in ma ƙwayan ne, abin da bai zai amfane ka ba shi zaka yi da shi a dukiyarka. Musulunci ya haramta barnata dukiya ko abin da ya shafi halal ne, ballanta na haramun. Ka je ka sayi, ka watsa kuɗi nan, ko ka sayi wannan abun baka cinye shi ba, ka sake sayan wannan, ka ɗanɗana, ka zubar da wannan. Wallahi ko mata ne, ka auri wannan ka sake, wai kai mai dukiya ka auri wannan ka sake, sunan ka wawa a shari'a, kuma kai mai ɓarnata dukiya ne. Wasafahu tabziru fil amwali fi ladhatin wa shahwatin halali. Wannan shine wauta, almabozaranci a dukiya na halal. A hanyar halal ɗin kake kashe dukiyan, amma kana wuce gona da iri, sunan ka wawa a shari'a. To wanda yake kashe ta ta hanyar haramun fa, sunansa mahaukaci. Shi wannan bata ɗauke shi ma mai hankali ba, shari'a bata ɗauke shi mai hankali ba, sunansa mahaukaci, bai san me yake yi ba. Kaje kana kashe dukiyanka mai daraja, wani abun da zai ci ma bai da shi, yana faɗi tashi, kai kuma kaje kana sarrafa ta cikin haramun. Abun da zai jawa kanka, zaka jawa kanka azabar Allah. Sannan tana share wa mutum haske, haske na imani. Wani dan ƙwaya ne zaka gan shi, ka gan shi mutumin kirki, mai shaye-shaye, ta ya zaka gani? Ai Allah ya cire masa wannan haske na imani ne. Duk wani mumini yana da haske na imani da haske na sallan da yake yi, wanda in ka kalle shi kawai ka ga musulmi, ba wai farin fatansa ba ne, a'a, wani kyalli ne a jikinsa, kawai ka san musulmi ka gani. In kuma kafuri ne, komin haskensa, komin farinsa, komin jansa, zaka ga babu wannan hasken a tare da shi, da ka gan shi zaka masa kallon wanda ba musulmi ba ne. Haka Allah ya rina musulmai. To kai ka je ka tafiyar da wannan hasken gaba ɗaya, ka dagula, ƙila in taba ne ma bakinka yayi baki, hannayenka, kafafuwan, da an ganka dai kai kan kunya ma kake ji wani ya ganka. To ta za a ce kana shigo da wannan abu cikin al'umma kuma ka zama mutumin kirki ko mai so wa al'umma alkhairi? To sai ce don Allah ka bar, Abdullah bin Fodi ya ce don Allah ka bar wannan abubuwa. Sannan na huɗu ya ce tana hana mutum ya zama mai kunya. Wato mara kunya shi yake yin irin wannan abu. Mara kunya shine mai shaye-shaye, shine mai shan ƙwaya, shine mai zuwa yana rashin kunya, ya zagi kowa, har iyayensa ma ya zo ya musu tatas, ya zazzage su, ya juya ya tafi. Kaga shaye-shaye ya jawo rashin kunya. In ko mutum bai da kunya, kowane irin sabon Allah zai iya yi, don kunya siffa ce da take hana ka kai abu wanda bai kamata ba, kuma ta saka kai abun da ya kamata. Shi yasa manzo sama ya ce alhaya'u khairun kulluhu, kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. Alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya ba zuwa sai da alkhairi. Yace idza lam tastahi fasna ma shita, in baka jin kunya ka je ka aikata abun da ga dama. Wato in kaga mutum yana abun da ya ga dama bai da kunya ne. Idza lam takhsha aqibata al-layali wa lan tastahi faf'al ma tasha'u, ya'ishu al-mar'u mastahya bi khairin wa yabqa al-'udu ma baqiya al-liha'u, ala wallahi ma fil 'aishi khairun wala ad-dunya idza dhahaba al-haya'u. In baka jin tsoron Allah to ka zama mara kunya, ka je ka aikata abin da kaga dama. Kaman itace ne, an bare bawonsa bushewa zai yi, kai ma aka cire maka kunya shikenan ka gama yawo. To wani daraja dan ƙwaya yake da shi? Yanzu dan Allah dan ƙwaya zo ya ce ka je ka tambaya masa aure, zaka je ka tambaya masa? Kuma idan ka je zaka kare lafiya da shi baban yar, ai ka rena masa hankali ne ma kenan. Dan kwayan zaka zo ka ce baka yarsa, in yarsa ne zai, in yarka ne zaka bayar? Kaga shi gaba ɗaya duk wata alfurma ma ta duniya ba za a masa ba. Shi ne na biyar ɗin, cewa tana tafiyar da mutunci ma gaba ɗaya. Bai da mutunci, don bai da mutuncin da za a ɗauki abu mai mutunci a masa. Da zai je shi da wani suna neman wata alfurma, wala ko ta duniya ne ko shugabanci ko wani abu, za ka ga ba za a saurare shi ba ma, saboda za a ce ai ɗan ƙwaya ne, bai san me yake ba. Ballantana aure.
Ballantana a cikin jama'a a daraja shi ko a girmama shi, bai da wannan mutuncin kwata-kwata. Daga lokacin da ka zama a cikin al'umma baka da mutunci, baka da mutuncin da wani zai dan saurara maka ko ya daraja ka, to ka zama ciko a cikin al'umma, kai ba komai bane. So da kawai abubuwa dole a nisance su, a daina shan su, kuma a daina sai da su, a daina shigo da su cikin al'umma. Manzo sama ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Haramun ne ku zudda jinanin ƴan uwanku ko ku zudda jinin kanku, haramun ne ku barnata dukiyanku ko dukiyan wasu, haramun ne ka ci mutuncin wani ko kuma ka zudda mutuncin ka kai. Ba yadda ka zubar da mutuncin ka ba, don mutuncin ka din shine kai. Idan mutum baya da mutunci, me amfanin rayuwarsa a cikin al'umma? Ba da wani amfani, rayuwa ce ta walakanci, ta kaskanci, bai da amfani a addini, bai da amfani a rayuwarsa. To shan ƙwaya yana kawo wannan. To masu sai da ƙwaya kuma su suke taimakawa wajen lalata al'umma. Sannan abu na shida ya ce yana tafiyar da hankali, kuma haka ne. Ka sha za ka yi maye, to duk Allah in hankalinka nan ya tafi, me za ka iya yi na alkhairi? Sai dai sharri. Duk wanda hankalinsa ya gushe masa, in ban da sharri ba abin da zai iya yi. Kuma duk abubuwa na alkhairi da ake bukatan yi a wannan lokacin ba zai iya yin su ba. To yanzu hankali yanda yake da tsadan nan, ka kalli mahaukaci akan hanya yana tafiya, da ka so Allah ya mai da kai irinsa. To amma mutane da kansu da ƙwaya suke mai da kansu mahaukata. Sannan wasu suke mai da wannan abun sana'a, suna sayarwa saboda wasu su haukata kansu, su zama 'yan ƙwaya a cikin al'umma. Idan al'umma suka zama 'yan ƙwaya, don Allah wane ci gaba za su yi? Ba wani. Kai kan kare ko mutane duniya yawo, ka yi rakiya ne a duniya. Ba za ka zama shugaban al'umma ba, za ka zama wani a zo a gani. Arzikin ma za ka iya neman sa ne? Ka zama ɗan ƙwaya, za ka iya neman abun kanka ne? Bai zai yiwu ba. Za ka iya wasu zuriya ne da za ka tarbiyyantar da su su zame maka wani abu ko ta garkuwa a duniya ko su amfane ka a lahira, duk ba za a samu wannan ba. Saboda haka 'yan kasuwan mu, ku ji tsoron Allah. Ya zama dukkan abin da za ka sayar ka tabbatar cewa halal ne. Idan baka sani ba, ka tambayi malamai. Duk ɗan kasuwa ko mai sana'an da zai buga waya ya ce ga wata harka nan ta kasuwanci, halal ne na yi ta ko haramun ne, wannan akwai alaman tsoron Allah a tare da shi. Kai, Imam Ahmad ya ce masu gudun duniya su ne 'yan kasuwa. Ya ce to idan an ce ba 'yan kasuwa ne masu gudun duniya ba, ya ce to ni wallahi ban san suwa ne masu zuhudu ba, masu gudun duniya. Me yasa Imam Ahmad ya faɗi haka? Saboda 'yan kasuwa su ne wanda duniyan take zuwa musu. Sai kuma suka ce to wannan haramun ne, ni mai da shi gefe, ba ruwana da shi, halal nake so. Ba shine gudun duniyan ba? Haramun ba ka son sa, ai kaga duniyan ta zo ka guje ta kenan, halal kake nema. To wanda ko yake halal yake haram, shi ina gudun duniya tare da shi? To su ne 'yan kasuwan da ba sa kiyaye haramun kenan. Ma'ana 'yan kasuwa su ne masu gudun duniya, 'yan kasuwan da suke kiyaye halal, suke tsare kansu daga cin haramun. Amma mutumin da bayi da sana'a fa, ko duniyan ma bata zo masa ba tukunna, ya za ka yi ka ce yana da gudun duniya? To ta zo masa ne ballanta na guje ta? Bata zo masa ba ma. Bayi da shi ne ɗan kaɗan yake ci, bayi da abinci, bayi da rigan da zai sa, saboda bayi da shi. Kuma sai ka ce yana gudun duniya, to ta zo ne duniyan? Amma ga wanda duniyan ta zo masa, ga kuɗin nan, in zai yi sana'ar ƙwaya yanzu zai yi kuɗi. Sai aka ce sana'ar ƙwaya haramun ne, sai ce a ba ruwana da wannan. Sai je kama ɗan tallace tallacensa, ya ɗan kasa sana'a, sai na samu cin abinci, yana samun rufin asiri. Don Allah akwai mai gudun duniya irinsa? To wancan fa da ya je faɗa cikin wannan haramun ɗin, kaga shine dulmi a cikin duniya. To saboda haka mu zama masu sana'a ko mu zama masu gudun duniya, shine mu kiyaye haramun a cikin sana'o'inmu. Mu kiyaye haramun, duk abun da yake na haramun ne ka kiyaye shi. Shi yasa duk abun da zai kai zai taimaka wajen aikata haramun ba yadda ka sai da shi ba. Duk dabbobin da haramun ne cin naman su ba yadda ka sai da su ba. Sai dai wanda ake amfani ake hawa kamar jaki ana tsora masa kaya ko makamanci wannan, shi ma in ya tasan ba mutuwa haramun ne ka sai da shi, don bai da wani amfani sai dai a ci namansa, to haramun ne a ci namansa ne. Haka abin da ya shafi gumaka da duk wasu abubuwa da za su taimaka na haramun, sai ka tace sana'anka, ka ƙaurace wa dukkan irin wa'annan abubuwa. Sannan abun tsoron kuma a harkan neman arzikin kuma sai kaga wani ya haifar musu da abubuwa guda biyu. Abu na farko, shiga bokaye. Wai mutum shi bai dogara ga Allah ba, sai ya je ya shiga boka, ya nuna masa wannan sana'an tana da kyau, a za ka yi arziki, kowa ne ya sa ka a gaba, ko a sai ka yi ka gama da wani kafin.
Wato ainihin ka yi arziki. To wallahi wannan ya yi wa Allah mummunan zato, kuma ko ya yi arzikin ya jira lahira sai ya ɗanɗana kuɗansa. Arziki na Allah ne, ka dogara ga Allah, in ka dogara ga Allah sai baka. Wallahi boka bai isa ya azurta ka ba, to ya azurta kansa mana. Ina kuɗi ka bashi kafin ya maka wannan aiki, to me yasa bai zai maka kyauta ba? Ko in ka zo ka ce kana son arziki, ba kana son jarin ka zama kamar miliyon 100 ba, to shi ya azurta kansa mai ɗauki miliyon 100 ya baka, ba shi kenan ba? Ko ya ce maka ni ma ga addu'a da na yi na samu miliyon 100, ka yi ta kawai ni fi sabilillah, sai ka je kai ka samu miliyon 100. Ai sai ya karɓi wani abu naka ko? Tunda zaka gane akwai ƙarya a cikin al'amari. To duk mutumin da bai da tawakkali ga Allah a harkan kasuwancinsa, ɗazu mun faɗa sai na Umar ya ce ka kasa kai tawakkali ga Allah. Idan baka yi baka da tawakkalin kuma, to ka kasan fa, kana noman, kana kasuwancin, kana kiwon, kana sauran sana'a na hannu, amma ta nan ne kuma zaka je ka halaka. Zaka je ka shiga bokaye, ka bar addininka kwata-kwata, ka yi asarar sallolinka. Manzo sun ce duk wanda ya gaskanta boka ya kafurcewa alqur'ani, kuma kwana 40 ba za a karɓi sallan ka ba idan ka je wajen boka. To me ya kamata ka yi? Shine ka dogara ga Allah. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga Allah, da Allah Ubangiji ta'ala wanda baya mutuwa. Kuma arziki Allah ne mai ba da shi. Manzo sun ya ce inna ruhal qudus qad nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril ya zo ya mini wahayi, ya ce mini babu wani wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa. In Allah ya kaddara za ka yi arzikin miliyon 1000 ko biliyon 1000, wallahi sai ka same su kafin ka mutu. Wahayi ne aka yi manzo Allah. Kuma ai mun karanta hadisin turan da aka yi kafin a haife ka ma kana cikin mahaifiyar ka ma rubuta arzikin ka ai. To me yasa baraka dogara ga Allah? Manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku nemi arzikin ta hanyar halal. Ta hanyar halal ya za ka fusatar da Ubangiji ta'ala, ka sabe shi kuma ka ce wai arziki kake nema. Kana neman kuɗi dai wanda za su wahalar da kai, wanda za ka sha wahala a duniya kuma ka sha wahala a lahira. A duniyan ma baka da kwanciyar hankali. Ba wanda zai ci arziki ya ji daɗinsa sai in na halal ne. Kamar yadda ɗazu muka yi misali, rayuwa da iyali cikin nutsuwa, rayuwa da mazinaciya kuma cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali. To haka rayuwa da dukiya ta halal, wallahi hani'an mari'an, kana jin daɗi, kana kwanciyar cikin nutsuwa. Wallahi ko ɗan kaɗan ne zaka ci shi ka ji daɗinsa, baka da tashin hankali. Amma idan na haramun ne, komin yawansa cikin tashin hankali kake da damuwa. Ka san cewa ƙarya kake, kuma Ubangiji ta'ala zai kama ka ranar alkiyama, zai ɗanɗana maka kuɗanka. Ka san cewa haramun kake ci. To me ya kamata mu yi? Shine mu yi tawakkali ga Allah. Tawakkal ala rahmani in kunta aqilan sayatika bil arzaqi min haythu la tadri. Ka dogara ga Allah idan kai mai hankali ne, zai zo maka da arziki ta inda baka tamani. Saboda haka Allah ta'ala yana azurta bayinsa ta inda suke tamani da ta inda ba sa tamani. Me za ka yi? Ka tashi ka neman, ka dogara ga Allah, ka yi addu'a Allah ya baka ta hanyar halal, kuma ka guji haramun ɗin. Idan kai haka, Ubangiji subhanahu wataala sai ya buɗe maka ƙofofin alkhairin ta inda kake tamani da ta inda baka tamani. Sai Ubangiji ta'ala ya yi maka gyaɗar dogo, duk abin da ka kama ma sai ya tafi. In ko ɗan kaɗan ya baka, sai ya azurta ka da jin daɗi da shi. Sai ka ji kana walwala, kana jin daɗin, gashi ɗan kaɗan ne fa, wani mai yawa kuma yana can yana shan wahala. Nasa mai yawa ne amma wallahi bai kai ka jin daɗi ba, don ka fi shi tawakkali da nitsuwa da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. To dama mai arzikin me yake nema ne? Ba kwanciyar hankali ba ne? To shikenan sai kai tawakkali ga Allah, sai hankalinka ya kwanta, ɗan kaɗan da ka samu shikenan ka zama mai arziki. Ba sai an ce maka mai kuɗi ba, mai arziki, baka da wani matsala. Shi ya je ya ci farfesun kaza da waye sun ishe shi ma, kullum su yake ci ma ya daina jin daɗin su. Kai ka ci ɗan zogalenka da ɗan ƙaragonka, ka ci ka ji daɗinsa ya bi jikinka, ka kwanta ka yi bacci yanda kake so, ka tashi ba wani gyangyaɗi da sauran bacci a jikinka. Ba shine jin daɗin ba? To a shi ma wani abu ya je kai wancan daɗin ma baka san shi ba ma, ballanta na ka rasa shi ma ya dame ka. Don Allah zai ɗaga maka hankali don yau baka karya da farfesun kaji ba, hankalinka zai tashi? Ko ɗumame ka ci kawai shikenan ka ji daɗi ko? To shi kuma da ya saba da wancan, in ya rasa shi kuma sai ya shiga damuwa. To kaga kai ka fi shi jin daɗi kenan. Shi yasa Bahaushe ya ce rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Dama baka san shi ba ma, ballanta na ya ɗaga maka hankali baka samu. Abinda ka sanin nan ka ji daɗinsa kawai, ka yadda shi ne kawai Allah ya baka, ka ji shi kana jin daɗi, ka samu kwanciyar hankali, wallahi shi ne arziki.
Amma in ka faɗa hanyar haramun, wallahi za ka sha wahala a duniya, ka sha wahala a lahira, domin duniyan baka isa ka cimma burinka ba ne. Kana ta tarawa amma ba za ka kai ƙarshe ba ai. Za ka ce ya ishe ni haka yanzu shikenan, ni kan dan miƙe kafa, kowa ma ya zo in bashi ne, bisa yiwu ba. Aya jami'ad duniya li ghairi balagatin liman tajma'u ad-dunya wa anta tamutu. Ya mai tara duniya wanda ba za ka zo ƙarshe ka ce yanzu kan ya ishe ni haka ba, to wa kake tarawa duniyan? Mutuwa za ka yi, za ka mutu ne, wasu ne kake tarawa. To halal ɗin bai ishe ka ba. Idan ‘ya'ya ka bari su ma ka koya musu tawakkali ga Allah da neman halal, wallahi sai Allah ya azurta su ko bayan rayuwanka. Kadin ma kila ba a bar maka komai ba, Allah ya buɗa maka, su ma Allah zai buɗa musu. To ba ta tsaya a nan ba, wasu har tsafi suke yi, har tsafi fa. Ka je ka yi tsafi wai ka kashe wani domin ka yi arziki, ko ka haukata wani don ka yi arziki. Wani ɗan kasuwa ne, wai makwabcinka ne, yana da kwastomomi, sai ka je ka yi wani tsafe-tsafenka, abubuwansa su tarwatse, kai kuma naka yi kyau. Wannan kana ɓata lokaci, wai rayuwan kan ta duniya ne kawai. Akwai lahira fa. Ubangiji ta ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Mutane ba sa zaton za a tashe su alkiyama ne, ba sa tamani ne rana mai girma, ranar da zaka tsaya gaban Ubangiji subhanahu wataala. Ai ya kamata ka sani cewa rayuwar ba ta duniya kai, to in ka kashe wani kai zaka dawama ne. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ubangiji ta'ala ya ce ma ya rasulullahi, wallahi ba mu sanya wani dan adam ya dawama a duniya ba. Idan ka mutu su kuma za su dawama ne. Don wani yayi burin mutuwan wani, to shi zai hana ya mutu ne? Imam Shafi ya cewa tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhadi. Wasu na burin mutu, in na mutu ai ba ni kaɗai ba. Duk yanda ka daɗe a duniya zaka tafi, kuma zaka je ka ɗanɗana koɗanka. Kuma duk mutumin da ya sa sihiri ko yake zuwa a masa ko yake yi, wallahi bai da rabo a lahira. Ubangiji ta ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun sani duk wanda ya zaɓi sihiri, ya zaɓi tsafi, bai da rabo a lahira. To tunda baka da rabo a lahira, me amfanin ka? Duniya zaka dawama ne, kwana nawa ne zaka tafi ka tafi lahiran? Don ka yi arziki, wallahi wasu su sun ɗauka in su yanda suke yi musulmi ne, yanda suke neman arzikin ta kowace hanya, ta tsafe-tsafen, ta halaka mutane ta kowane hali, sai ka ɗauka ma anya suna tunanin mutuwa kuwa, anya sun yi imani da ranar lahira kuwa. Wanda imani da ranar lahira zai yi wannan? Ka san cewa za ka mutu a tashe ka, ka shiga kabari, a tashe ka ranar kiyama a tambaye ka, kuma kake irin waɗannan abubuwa, ka ci haramun har ka nemi ka haukata ɗan uwanka ko ka halatta ko ka halaka ɗan uwanka. Amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu wa qad khuliqu li amrin law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbiqun wa ahwalun izamu ليوم الحشر قد علمت أناس وصلوا من مخافته وصاموا ونحن إذا أمرنا أو نهينا كأهل الكافي أيقاظ الرقاد. Da za ka san wa'annan abubuwan, wallahi da ba ka iya bacci ba ma, ka mutu, ka je a sa ka a kabari, a tashe ka a kabarin, a ce ka yi kaza, kai dan wane jikan, a fallasa ka a gaban jama'a, kai dan wane jikan wane, kayi kaza, kayi kaza, ga tsorace tsorace da tashin hankali tun daga cikin kabarin har tashin alkiyama din. Inda ka san wannan ba za ka kwanta kai bacci ba. Ballantana ka je kana cin haramun ko kana ƙoƙarin halaka ƴan uwanka ko kana musu hassada kan abun duniya. Duniyar kwananta nawa ne? Idan baka mutu ba ma ba za ta ƙare ba ne? Ai za ta tashi. Ko baka mutu ba za ta tashi. Za ka da ba za ta tashi kuma ta barka ba. So da haka mu ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa la tazalu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'alu an arba'in: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi fima amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Zuciyan dugadugan dan adam an yi tashi alƙiyama ba za su gushe ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu. Za a tambaye ka dangane da ƙuruciyanka, an shababihi fima abla, ƙuruciyanka ya ka karar da ita ne? Cikin sabon Allah, cikin shirka, cikin bidiyoyi, cikin neman haramun, cin haramun, cikin zinace-zinace da barna da shashanci, Allah sai ya tambaye ka. Ko kuma ka yi ƙoƙarin ka fahimci addininka lokacin da kake matashi, Kana bautan Allah ta'ala, kana gudun haramun, kana ƙoƙarin kare mutuncinka, wannan shine ka ci riba. Za a tambaye ka kuma dangane da rayuwarka, ya ka karar da ita daga farko zuwa ƙarshe, cikin bin Allah ko saɓawa Allah. A tambaye ka dangane da iliminka, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Ilimin da ka sani, ka fahimta na addinin musulunci, ba sai ka zama malami ba. Duk abin da ka sani, in ba ka san zina haramun ba ne, ka ƙauracewa zina. Shan giya haramun, shan ƙwaya, cin haramun haramun ne, ka ƙauracewa cin haramun. Duk sai an tambaye ka wannan, duka ilimi ne. Duk wani abin da ka sani na halal da haram, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Na wajibi ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Ka yi sallah, ka yi azumi, duk Allah sai ya tambaye ka wa'annan abubuwa ne. Idan ka kasa amsawa kuma, za ka shiga wutar jahannama, kai ne farko wanda za a fara fura wutar jahannama da shi. Sannan na ƙarshe za a tambaye ka tambaya biyu akan dukiya. Ka duba duk sauran tambaya ɗaya ne. Dukiya, ƙodociyanka ya ka tsufar da ita, rayuwarka ya ka ƙarar da ita, iliminka ka yi aiki da shi, amma dukiya kuma min aina tasabahu wa fima anfaqa. Dukiya tambaya biyu, ya ka same ta kuma ya ka sarrafa ta. Ka same ta ta hanyar halal ko ta hanyar haramun? Da ka zo kashewa, ka kashe ta hanyar halal ko ta hanyar haramun? Ka duba haɗarin dukiya malam. Tambaya guda biyu, kuma duk abun fa rayuwar duniya ne. To wannan wace zai ruɗe ka? Sai ka faɗa ranar alkiyama ya kai ka samu wannan dukiyar. In haramun ne sai ka yi bayani, in halal ne sai ka yi bayani. Da ka zo kashewan ta halal ko ta haramun, duk kowanne sai an kama ka ta ɓangarori guda biyu. Idan ka kasa ba da amsa, kai ma ka san inda za ka tafi. Idan haramun ne, wutar jahannama za ka tafi. Idan halal ne, in ba ta da yawa sosai, to za ka tafi da masu tafiya. Ita ma idan ta yawa, ko da halal ɗin ne, sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin ka shiga, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawadata masu arziki da yawa, manzon su ya ce sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin su shiga, suna farfajiya alkiyama. Ka duba ta halal ɗin ma fa kenan. Shekara 500 talaka yana aljanna, kai kuma kana nan kana jiran hisabi, ana ta lissafi. Ina za ka je? To don Allah in ta haramun ne fa, ina za ka sa kanka idan haramun ka tara? Saboda haka mu ji tsoron Allah. Duniya wallahi ba komai ba ne, mata'un ne gurur, rayuwa ce ta rudi kawai, kar ka rudu da ita. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya sa wannan auren albarka. Allah ya ƙara mutane mu bi imani da tsoron Allah. Ya ƙara mana imani da tsoron Allah gaba ɗaya tare da su da mu da ku gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Allah ya saka wa Mala Abubakar Hammag, to sunan garin fa ya bace, Hammagda. Allah ya saka masa da alkhairi da ya yi sababin wannan haɗuwa. Allah ya sa albarka a cikin zuriyarsa da iyalinsa gaba ɗaya. A'a. Karka jawo mini abin nan, ba kana ni baccin safe.